Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 29 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Likita yana shigowa ya ga Inuwa tsaye, ta tare shi da cewa, "Likita, Lubabatu ta farka, tun ɗazu nake jiran ka in faɗa maka." "Oke mama, mu je na ganta ko?" Ya ce tare da bin bayan Inno. Suna shiga ɗakin suka ga wayan ba Lubabatu, babu jarirai. Da sauri Inno ta ce, "Ina suke? Ko an sauya musu ɗaki ne?" Dr. Muhammad ya ce, "Babu yadda za a sauya ɗaki ba tare da na ba da umarni ba. Ki dai bincika ko tana toilet ne, amma me yasa za ta tashi daga kwancen da take, ita da aka yi wa aiki jiya? Duk da plastic ne, amma ai ciwon da saura sosai." Inno ta duba toilet, ba ta ciki. Sai ya ɗaga waya ya kira reception, ana ɗauka ya ce su zo ɗaki, ya faɗa musu lambar ɗakin. Cikin sauri sai ga nurses ɗin sun iso, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. "Ina fatan ga baki ɗayan ku wanda suka yi night duty ne a nan?" Suka ce i, yau weekend sai 10 za a canje su. Ya girgiza kai tare da tambayar su ko an sauya mara lafiyar da ke ɗakin wani ɗaki ne. Suka tabbatar masa da ba a sauya mata ba. Nan fa hankalin Inno ya tashi, likita ya sanya aka kira mishi security da suke cikin asibiti. Ya ce su haɗu a reception, sannan ya ce nurses ɗin su je su jira shi. Suka fita, ya kai duban shi ga Inno. "Mama, ko dai kun shirya hakan ne domin maganar kuɗin da za ku ci ko? Domin gaskiya babu yadda za a ce ba a ga mara lafiya ba lokaci guda haka. Kuma wannan asibitin ba a taɓa samun wannan matsalar ba." "Wallahi tallahi likita, babu abin da muka shirya. Asali ma na je na kira ka ne ɗazun don ka zo ka duba ta. Amma babu yadda za a yi na ce su gudu alhalin bata warke ba." Likita ya girgiza kai kawai ya fice. Inno ta bi bayan likita har zuwa reception. Sun samu duk ma'aikatan sun hallara, nan ya soma bayani ba ga wata mara lafiya ba, har da yara 'yan biyu da aka cire mata su jiya. Hankalin mutanen asibitin ya mugun tashi, nan likita ya dinga tambayar security. Suka tabbatar musu da ba su ga fitarta ba. Nan take sa a duba CCT. Sai gashi sun ga lokacin fitarta ta baya, sai kuma suka ga fitarta gate ɗin asibitin. Hakan ya tabbatar musu ita ce ta fita da kanta. Mamaki ya kama da ta Muhammad, tunda yake bai taba ganin mara hankali ba irin Lubabatu, wacce take son kashe kanta a tsabar jahilci da tsantsar ƙuruciya. Ya tabbatar da akwai wadataccen ilimi a kanta. Da akwai wadataccen ilimi a kanta ba za ta aikata hakan ba duk da ƙarancin shekarunta. Domin har zuwa lokacin bata kai shekara 20 ba. Nan dai magana ta da sabuwa akan Inno suka yi mata ca cewar da haɗin bakinta ne Lubabatu ta gudu. Inno sai kuka take tana rantse-rantse, wasu har zaginta suke yi. Dr. Muhammad ne ya ƙwace ta tare da ya musu gargaɗi akan su yi shiru da magana, gudun kan abin ya fita waje a samu hanyar sukar asibitin. Ya sallame su, ya ce Inno ta shiga ofis ɗinsa. Ta shiga, ya kuma tambayar ta akan ta faɗa mishi gaskiya abin da ta faɗa ɗazun shine. Nan ta kuma maimaita mishi, ya ce to dole za ta ci gaba da zama a asibitin, zai kira 'yan sanda domin su dubo Lubabatu su komo da ita. In ba haka ba gaskiya sai zai sa a kama ta a rufe har sai an ga Lubabatu. Shi damuwarsa ma tana cikin babban hatsari, komai zai iya faruwa da ita. Inno cikin kuka ta amince da za ta zauna a asibitin har sai an samu Lubabatu. In kuma ba a ganta ba za ta sanya a kawo musu cikon kuɗin su sai su bar ta ta tafi. Dr. Muhammad ya amince da hakan, ya mata mutunci ne saboda abokinsa. Ya kira wani ɗan sanda da ya sani, ya shaida masa abin da yake faruwa. Ba ɓata lokaci suka zo asibitin. Suka tambayi Inno ko tana da hotonta, ta ce ba ta da shi. Ta yi musu kwatancenta, suka ce za su baza jami'ai a ko'ina har su gano inda take. Dr. Muhammad ne ya buƙaci da su yi binciken cikin sirri saboda kar mutuncin asibitin su ya zube. A haka suka rabu, 'yan sanda suka su koma station tare da kiran sauran station ɗin, suka faɗa musu kamannin Lubabatu domin su taya su duba ta cikin jihar Kaduna da kewayenta. Nan da nan kuwa aka baza aka soma aiki. Lubabatu suna isa cikin gari ta ce ya sauke ta, ta bashi kuɗi ta sauka da kyar a Napep ɗin. Tana cije leɓenta saboda ta fara ganin jiri. Sai kuma ta tarwani Napep ɗin ta tambaye shi, "Malam, ka san gidan marayu?" "Eh, akwai wani a can Kabala Costain, akwai kuma a Barnawa. Wanne ne ya fi kusa?" Nan na Kabala ya fi kusa, kuma mai riƙon marayun musulmai ce, sannan ma tana yi ne domin taimako ga marayu, na Barnawa kuma na gwamnati ne. Yauwa, mu je na Kabalan.
Ya ce kuɗinta 500, ta ce su je. Ta shiga ciki tana riƙe da 'yan biyun cikin hijab, kuma ikon Allah har lokacin ba su tashi ba. Suka kama hanyar gidan Hajiya Mariya, uwar marayu. Ba su yi wani daɗewa sosai ba suka isa, da ke ba can cikin Kabala ba ne, suna farkon GRA ne. Suna isa ya sauke ta, ta bashi kuɗi, ta buga gate, mai gadi ya buɗe mata. Ta shiga tare da tambayarsa uwar marayu tana nan. Kamar yadda ta ji mai Napep ya faɗa mata, domin tun da ta hawa yake bata labarin matar, har sunanta ya faɗa mata. Mai gadi ya ce tana ciki. Ta wuce ciki tana tafiya a hankali saboda gabaki ɗaya gajiya ta nuna a jikinta. Kuma babu ƙarfi, ga yunwa da jiri da ke fuskarta, ga kuma inda aka yi mata aiki yana yi mata ciwo. Har ta shiga cikin gidan sosai, ta ga mata da yawa, ga yara, wasu na wasa, wasu kuma ana yi musu wanka. Wata tsohuwa ce ta tare ta da cewa, "Baƙuwa, daga ina? Wa kike nema?" "Wajen uwar marayu na zo." Tsohuwar ta ce ta jira ta fara isar da sakonta. Ta shiga ciki, Lubabar ta samu wata kujerar roba ta zauna tare da mai da numfashi a hankali. Ba jimawa tsohuwar ta dawo ta mata iso zuwa ciki. Lubabatu ta bi ta a bayar zuwa babban falon gidan. Ta ce ta zauna a kujera. Ta shiga ciki don sanarwa da Hajiyar. Lubabatu ta fara kwantar da yara a kujera tusita, ta gyara musu kwanciya. Sannan ta zauna a hankali yanda ciwon karye mata zafi. Hajiyar ce ta fito ta samu waje ta zauna, Lubabatu ta gaishe ta. Ta amsa mata a sake tare da cewa, "'Yan mata, daga ina?" "Yara na kawo miki 'yan biyu, duka mata, in zaki riƙe su. Jiya na haife su, ganin ba zan iya riƙe su ba yasa na zo na kawo miki su, madadin in yarda su a titi." "Me yasa kika zaɓi ki kawo su na akan ki riƙe su?" "Ni marainiya ce, ban da kowa a garin nan, daga ƙauye aka kawo ni aikatau a wani gidan masu kuɗi. To sai tsautsayi ya sa yaron gidan ya yi min fyaɗe na samu ciki. Shine iyayensa suka kore ni, haka ne ta yawo a gari. Ban da wajen kwana sai rumfar masu shago. A haka har ciki na ya tsufa, da na fara naƙuda shine wasu mutane suka taimaka. Suka kai na asibiti na haihu. Wallahi ba zan iya riƙe su ba, kuma bana so in zubar da su, shi yasa na kawo su nan." "Babban magana, amma me yasa baki kai su gidan aikin ki ba? Su karɓi 'ya'yansu." "Sun yi kirarin za su kashe ni in na ƙara komawa, ni dai dan Allah ki taimake ni. In ba haka ba ban san ya zan yi da su ba." Lubabatu ta ƙarasa cikin raunin murya har da hawaye saboda tsananin ciwon da inda aka yi mata aiki yake. Gajiri na damunta. Uwar marayu ta tsira mata ido, hakika ta yarda da duk maganar ta da tausaya mata. Cikin kulawa ta ce, "Shikenan, zan amshe su. Kuma duk lokacin da kika tayi son ganin su zaki iya zuwa. Amma fa akwai masu kuɗi da suke zuwa su ɗauki yaya akan za su riƙe su a matsayin nasu. In an samu wanda suka ce suna so zan ba da su." "Babu matsala, na gode." Matar da ta yi ta isa wajen yaran da suke a kwance. Cikin ƙauna ta ɗauki Husaina tana kare mata kallo. Ko ba tantama yaran na Lubabatu ne, domin ta hango tsantsar kamanninsu da ita. Lubabatu ta miƙe da ƙyar ta ƙara yi mata godiya tare da sallama. Ta fara tafiya za ta fita. Tana sa kafarta a wajen falon Hassana ta farka daga bacci tare da tsandara ihu. Nan take Husaina ita ma ta farka, suka fara kuka ba ji ba gani. Lubabatu ta rintsa ido ta buɗe, hawaye na zuba a idonta. Dole ya sa za ta rabu da su domin kiyayyar da take wa Haruna ba za ta iya renon su ba. Kila ma har ta musu illa saboda kiyayya. Akan haka ta faru gwara ta rabu da su har abada ta huta. A hankali za ta mance da su saboda babu ɗigon ƙaunar su a cikin zuciyarta, saboda ta tsane su sosai. Haka ta fita daga gidan tana jan kafa, nan da nan jikinta ya rikice. Da ƙyar ta iya kaiwa titi ta tsaya. Minti 2 sai ga mai Napep, ta tsaida shi tare da tambayarsa asibiti mafi kusa a unguwar. Ya sanar da ita wani private hospital, ta ce ya kai ta. Ta shiga ta kwanta tare da rabka salati saboda duhu-duhu da dishi-dishi da ta fara gani. Ga jikinta babu inda baya mata ciwo. Kafin su kai asibitin ta fice daga hayyacinta. Har ma ta suma. Mai Napep ya shiga tashin hankali da tsoron kar ta mutu masa a daidaita. Da sauri ya isa asibitin, har ya fakin ya fita. Ya kira nasi suka zo da gadon ɗaukar mara lafiya. Suka ɗauke ta tare da post ɗinta. Mai Napep yana ganin sun shiga da ita ya ja ya gaba ba tare da ya amshi kuɗin ba. Dama burinsa ya sauke ta ya gudu. Suka shiga da ita wani ɗaki. Nasu ɗin ta je ta kira likita, ya zo ya tambayi yan uwan mara lafiya, suka ce wani mai Napep ne kawo ta, wanda suke zaton ɗan uwanta ne. Ya sa a kira shi, sai suka samu ya tafi. Suka koma ciki tare da faɗa likita. Ya ce musu faɗa kan ta yaya za su amshi mara lafiya kuma babu yan uwanta a tare da ita.
Dole ne ya sa a fara duba ta domin ceto ranta. Hannunta da ta dafe cikinta ya sa suka buɗe rigarta, sai suka ga aiki ne aka yi mata. Nan likita ya bincika sosai ya tabbatar da tana buƙatar jini a jikinta. Ya buɗe wajen da aka yi mata aikin ya tabbatar da aikin sabo ne bai jima ba. Sai ya sake yi mata dressing sannan ya ɗora ta akan drip tare da yi mata allurori. Ya ce wata nurse ta zauna da ita, in ta farka ta sanar da shi. Ya koma ofis ɗinsa ya zauna don ci gaba da duba marasa lafiya. Wayar sai ya ɗauko ya duba ya ga miss call da yawa, ciki har da na abokin sa Dr. Muhammad. Shi ya fara kira domin ya san kiransa yana da muhimmanci, musamman akan aikinsa, don ya tabbatar yana asibiti a lokacin. Ƙila zai tambaye shi wani abu ne da ya shige mishi duhu, domin sun saba yi wa juna haka. Yana ɗauka suka gaisa, likitan ya tambaye shi ko lafiya. Dr. Muhammad ya nisa tare da bashi labarin abin da ya faru a asibitinsa na guduwar Lubabatu. Ya ɗora da cewa na kira ka ne dama ko da an kawo maka wata mara lafiya akan matsalar da ta shafi aiki, ka sanar da ni, wataƙila ita ce. Likitan ne ya sauke numfashi tare da cire gilas ɗin idon shi. Abokina, ɗazun nan wani mai nafe bai kawo mana wata mara lafiya ya gudu. Haka nan na duba ta domin a suma take. Ko da na duba akwai aiki a jikinta kuma tana buƙatar a ƙara mata jini. Me? Ya kamanninta yake? Ƙaramar yarinya ce kuma bafulatana. Akwai yara 'yan biyu tare da ita? A'a, ita kaɗai ce. Oke, taimake ni ka koma ɗakin, zan kira ka bidiyo call sai ka nuna min fuskarta. An gama na wajena. Sai suka katse wayar, likitan ya koma ɗakin da Lubabatu take. Minti 2 sai ga kiran Dr. Muhammad. Likitan ya ɗauka tare da nuna mishi fuskar Lubabatu. Da ƙarfi Dr. Muhammad ya ce, wallahi ita ce, don Allah ka taimake ni ka sa ta a motar asibitinka a kawo ta garkuwa. Insha Allahu zan ba su na mai. In ta farka ka yi mata allurar bacci. Ta yi doguwar suma, za ta iya ɗaukar dogon lokaci kafin ta farka. Kuma kar ka dami, yanzu za su kawo ta. Don Allah kar ka ba su komai domin ka fi haka a gurina. Dr. Muhammad ya godiya sosai suka yi sallama. Likita ya fita zuwa waje wa direban su magana. Yasa aka shigar da gadon ɗaukar mara lafiya zuwa ɗakin da take kwance, suka ɗauke ta tare da fito da ita. Cikin kankanin lokaci suka sanya ta a mota tare da faɗawa direba inda zai kai ta. Ya sa nas guda ɗaya a bayanta ta tafi da ita ko da ta farka. Haka suka ɗauki hanya zuwa garkuwa. Suna isa da ta Muhammad ya fito farfajiya asibitin tare da nurses. Direba ya buɗe musu baya suka fito da ita tare da kai ta ɗakin da ta gudu. Inno tana ganin su ta shiga murna da hamdala a wajen Allah, ko ba komai dawowarta zai wanke ta daga zargin da suke yi mata. Aka kwantar da ita a gado, nurses ɗin suka maida gadon motar. Dr. Muhammad ya yi wa nas ɗin da direba Isani suka wuce suna ta godiya. Ya koma ɗakin da Lubabatu take ciki ya faɗa Inno duk yanda aka yi. Inno ta mishi godiya sannan ta tambaye shi ina 'yan biyun. Ya ce ba tare da su aka kai ta ba, sai ta farka za ta faɗa musu inda ta kai su. Ya sa aka haɗo mashi kayan aiki ya ɗora mata jinin da za su ƙara mata. Ya ce idan ta farka ta sanar da shi ta hanyar danna wani abu da ya bata, zai ji ƙarar ƙararrawa a ofis ɗin shi. Ya ce kar ta fito ta bar ta ita kaɗai fa. Inno ta ƙara yi mishi godiya ya fice. Sai a lokacin ta ji hankalinta ya kwanta sosai, ta kura Lubabatu ido tare da yin tunani barkatai a kanta. Ta sauke numfashi ta kira Hanna ta sanar da ita cewar an ga Lubabatu. Za ta iya dawowa ta kawo musu abin kari da ruwan zafi. Dama tun farkon bacewar ta ta ce mata kar ta dawo asibitin saboda ga abin da yake faruwa. Hanna ta shiga damuwa sosai akan hakan, shi yasa yanzu da Inno ta kira ta cewar ta dawo farin ciki ya cika ta. Sai dai ta shiga tunani inda Lubabatu ta kai yaran. A haka dai ta kamo hanyar zuwa asibitin. Hankalin da ta Muhammad yanzu ya kwanta, duk da dai babu yan biyu amma yana da yakinin cewa ta san inda suke. Tana farkawa dole ta sanar da su inda ta kai su. Ya kira 'yan sanda ya sanar da su ta dawo, ya musu godiya tare da cewa zai tura musu wani abu a akawun ɗinsu. Suka yi sallama. Ɓangaren Abba yana nan kwance inda suka kashi. Mami tana zaune a farar kujera gab da gadon shi, sai tofa mishi addu'a take. Ubayi da Rahima suna gefe a zaune cike da damuwa. Sai addu'a suke yi a zuciyarsu da fatan Allah ya sa ya farfaɗo. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa